Kunsa na kissar na bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin alaƙar wannan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsare martabarsa daga wato suka da Yahudawa da munafukai suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya sanya shi ya aurar da Zainab bintu Jahash gare shi. Saboda Zainab bintu Jahash, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita ga Zaid ibn Haritha. Auren bai yiwu ba, ya sake ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zawwajnakaha, muka auren maka ita. Shi yasa take tutiya, take ce masahabbai, ku iyayenku ne, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku iyayenku ne suka aurar da ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ku Allah ne daga saman al'arshi ya aurar da ni gare shi. Da ba wanda take da wannan sai ita. To amma to da aka yi wannan, sai aka rinka sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya auri ‘yar ɗan rukonsa, ‘yar ɗansa da yake cewa da ake ce masa Zaid ibn Muhammad. Shi Zaid ibn Haritha daga ƙabilan Kalb ibn Murra ne na Yaman. Ya je wajen dangin uwarsa a can ƙabilar Tayyi kusa da a ƙasar Sham. Sai irin ‘yan hari mahaya suka kawo hari, sai suka kama shi yana ɗan saurayi a cikin ribatattun yaƙi. Lokacin aikin hajji sai aka zo da shi kasuwar Ukaz a cikin bayi da ake sayarwa. Sai Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid, ɗan ɗan uwan Khadija, Hizam ibn Khuwailid ɗan uwan Khadija ne, bintu Khuwailid, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sai Zaid ibn Haritha ga Khadija. Saboda haka Zaid ibn Haritha bawan Khadija ne, sai ta bama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Da ta bama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ƴan mahaifinsa da baffansa suna ta yawo, suna ta fafutukan nemansa da waƙoƙi waɗanda malaman tarihi sun ruwaito, wanda uban yake ta yi, yana cewa ko da rabon zai gan shi ko kuwa rabuwa ta riga ta tabbata. Suka zo Makka, sai aka ce musu ai yana Makka, kuma wani bawan Allah mutumin kirki shine ubangidansa. Sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun suka taho da kuɗi, suka ce mun zo da kuɗi, ga ɗan wannan Zaidu ɗanmu ne, abinda duk kake so mu baka za mu baka domin mu tafi da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, gashi nan ku tambaye shi, idan ya zaɓe ku, in ya zaɓe ku cewa ku yake so, ba na buƙatar ko kobo, ku ɗauke shi ku tafi da shi, ɗanku ne. Idan ku ya zaɓe ni, to ni ba mai barin wanda ya zaɓe ni ba ne, komai yawan abin duniya da za a bani. Sai aka tambayi Zaid, ga wannan mahaifinka ne, ka san waɗannan? Ya ce eh, wannan mahaifina ne, wannan baffana ne, ɗan uwan mahaifina. Ya ce to tsakaninsu da ni wa za ka zaɓa? Sai ce ba zan fifita wani ba a kanka. Ya ce musu ban taɓa na ga wani alheri tare da wannan mutumin wanda ban gan shi wajen wani ɗan adam. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni kuwa ba zan bayar da shi gare ku ba tunda ya zaɓi zama tare da ni da duk abin da komai kuka kawo mu. Sai ya tafi da shi filin Ka'aba, ya ce ya ku jama'ar Qurayshawa, Zaidu ibn Haritha ɗana ne, zan ci gadonsa, zai ci gadona. Wannan tun kafin musulunci ne, a lokacin tun kafin musulunci, a bisa yadda tsarin jahiliya yake, a bisa yadda tsarin jahiliya yake. Shi yana ɗaya daga cikin wanda aka yi musu tabanni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da shi ɗansa da iyinsa. To daga nan ake ce masa Zaid ibn Muhammad, daga nan ake ce masa Zaid ibn Muhammad, har sai da tukuna wannan ayar ta sauka kamar wanda zamu karanta, ud'uhum li abaihim, ku kira su da ku danganta su zuwa ga iyayensu wanda suka haife su. Sannan a kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, Abdullahi Ibn Umar ya ce mun kasance muna ce ma Zaid ibn Haritha Zaid ibn Muhammad har sai da wannan ayar ta sauka, ud'uhum li abaihim. To shine a ya zamanto aka daina ce masa Zaid ibn Muhammad, ake ce masa Zaid ibn Haritha.
Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma majibincinmu wanda muke jibintarsa. Lokacin da aka je umratul qadiyya, aka samu yar Hamza, Umama bintu Hamza, sai ta biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, sai ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kiransa. Sai Sayyidina Ali ya ɗauke ta, ya ce ma Fatima, ga ta nan ‘yar baffan ki ce, ki riƙe ta. Sai Jafar sai ya zo ya ce a'a, shi ne a haƙƙo da kanta, saboda uwarta Asma'u bintu Umais ‘yar uwar uwar ita Umama ce. Ya ce tunda uwarta tana gidana, wato ‘yar uwar uwarta, ni ya cancanta in riƙe ta. Shi kuma zai sai ya ce a'a, ai shi Hamza ɗan uwana ne, ni da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ƴan uwantakar musulunci da aka yi hijira. Saboda haka ya ce shi ne a haƙƙo da ita. Kun ga duk su uku kowa da dangantakarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukunci ga Jafar, ya ce Jafar ɗauke ta, innal khalata bi manzilatil um, yar uwar uwa matsayin uwa ciki da ita. Daga nan ne malamai suka ɗauki cewa idan reno, haƙƙin reno ya faɗi daga uwa, zai koma ya zuwa ga yar uwarta. Sai ya danƙa ta ya zuwa ga Jafar. To sai ya faɗi maganganu wanda ya faranta musu, da yake dukkaninsu fifitattun sahabbai ne. Sayyidina Ali ya ce anta minni wa ana minka, kai daga gare ni nake kuma kai ni daga gare ka, ni daga gare ka nake, kai daga gare ni kake. Wato a wajen ƴan uwantaka da surkunta da gaggawar shiga addinin musulunci, tunda ya riga su, in banda Zaid. Ya ce ma Ja'far, anta ashbahta khalqi wa khuluqi, kai kayi kama da ni a halittata da kuma a ɗabi'ata. To shine nan aka ambaci waɗanda suke kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halittarsu, har daga ciki har da Ja'far da ƴaƴansa Abdullahi da Aun, dukkaninsu ana cewa sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Sayyidina Al-Hasan, Hasan ibn Ali, shi ma yana daga cikin wanda suke kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma nan kaga nassi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ja'far, kayi kama da ni a ɗabi'ata da halina. Wannan manƙaba ce ta Ja'far. Sannan ya ce ma Zaid, anta akhuna wa maulana, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Yace anta akhuna wa maulana, yanda Qur'ani.